أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma tana adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a yau dai muna Asabar ne 28 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malami namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana na Sidras Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka in uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da muke yi da bayanin yadda Alkur'ani ya yi bayanin ko ya nuna mana a sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya fito mana da hotonsu ɓaro-ɓaro a cikin ayoyinsa masu girma, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyance su, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu tarbiya, da kuma irin yadda Alkur'ani ya nuna ta'amulin da Allah subhanahu wata'ala ya yi tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da suka fada cikin wani kuskure. Ba kuma yasa muke wannan bayani ba don a fahimci al'ummar da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su rayu tare da shi, kuma me yasa suka samu wannan daraja, suka samu wannan ɗaukaka, kuma wani irin matsayi ya kamata ya zanto suna da shi a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su da su zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su taya shi isar da saƙon Allah wanda ya bashi, su taya shi isar da wannan addini zuwa ga al'ummun da za su zo a bayansu. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya yi mana bayanin abin da ya kasance a lokacin yaƙin Uhud, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu daga cikin sahabbai da su tsaya akan wani dutse, kada su bar wannan guri komai ma suka ga yana faruwa, ko da kuwa sun ga musulmi su suka yi nasara ko an yi nasara a kansu. To aka samu saɓani da jayayya, wasu suka fahimci cewa suna iya barin wannan guri idan har aka kai kafirai ƙasa ko aka yi nasara a kansu. Kaɗan daga cikinsu kuma suka fahimci cewa ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ba, ya gaya mana cewa duk abin da zai faru kada mu bar wannan guri. Da suka bar wannan guri kuma, abin da da suke sahabbai suka samu, musulmi suka samu na nasara akan kafiran Qurayshawa, sai ya juye ya dawo kansu. Maimakon su ne suke bi da suka da sara da kisa, sai ya zama na yanzu su aka juyo kansu ana suka da sara da kisa. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wani labarin a ciki, kuma ya gaya mana karkare kissar da cewa waɗannan da suka samu zamiya, shaidan ne ya yi ƙoƙarin zamar da su, ya ja su zuwa ga barin umarni na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ya ga cewa ya ci wata riba a tare da su. Kuma Allah ya ce ƙarshe, Allah ya ce ya yafe musu, walaqad afa Allahu anhum wallahu dhu fadl wallahu ghafurun halim. Ce Allah ya yafe musu, kuma Allah mai gafara ne, mai haƙuri ne. To a cikin wannan tarbiyya da Allah subhanahu wata'ala ya yi, kuma irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yadda waɗannan sahabbai suke, da kuma ƙarshe irin yadda suke samun gafara da afuwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, sai kuma ya zo ke nuna mana irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai. Allah ya yi wa muminai baiwa ba ƙarama ba, saboda wannan annabi da ya zaɓo ya kawo ya aiko su a cikinsu, kuma ya ɗora masa alhakin kula da su da kula da iliminsu da tarbiyyarsu.
Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Lalle haƙiƙa Allah ya yi ni'ima ga mu'minai yayin da ya aiko da wani manzo daga jinsinsu, yana karanta musu ayoyinsa, yana sanar da su littafin Allah da kuma hikima, ita ce sunnarsa sallallahu alaihi wasallama, yana kuma tsarkake su, wato yana musu tarbiya. Allah ce wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, lalle su gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin su sun kasance cikin bata mabayyani. To sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin abin da ya biyo bayan wannan yaƙi na Badar da kuma hikimomin da suka sa Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara faruwar abin da ya faru. Allah ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha bima ta'maluna khabir inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, yanzu shin yayin da wata musiba ta same ku, ita ce musibar juyowar kafirai kanku, suna saranku suna sukanku, qad asabtum mithlaiha, alhalin ku kuma haƙiƙa kun samar musu wato abin da yake ninkin abin da su suka samar muku na musiba, wato abin da ya faru a yaƙin Badar yayin da Allah subhanahu wataala ya ba ku nasara a kansu, kuka kashe mutum 70, kuka kama mutum 70. Su yanzu sun kashe muku mutum 70 amma ba su kama ko ɗaya daga cikin ku ba, amma ku kun kashe mutum 70, kun kama 70, kun samu ganima. Qad asabtum mithlaiha, kun samu ninkin abin da su, wato abin da suka samu, ko abin da ya same su ya ninka abin da ya same ku. Allah ce qultum anna hadha, kuke cewa ta yaya haka abin ya faru yayin da kuka ga abin ya juye rishi ya juye da mujiya. Allah ce qul huwa min indi anfusikum, Allah ce ka ce da su wannan daga wajen ku ne, wato ku kuka yi sanadiyar faruwar haka yayin da kuka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuka yi jayayya akan wani umarninsa, kuka bar inda ya ce ku tsaya. To wannan yasa Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya yi muku wannan dan ya zamo darasi gare ku, ku fahimci cewa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye umarninsa har kullum wannan shine kadarkon tsira. Ba za ku taɓa samun nasara, ku taɓa samun tsira ba sai kun bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun riƙe umarninsa, kun yi aiki da shi. Sannan Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, saboda haka yana da iko ya ba ku nasara, yana da iko kuma ya ƙwace nasara daga hannunku, yana da iko ya karya kafirai, yana da iko kuma ya ba su nasara akan ku. Wannan duk ikonsa ne, abin da ya kuma ga dama yake yi. Wannan yana nuna cewa hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ita ta sa haka ta faru, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ga dama da babu wani ma abin da zai kasance tsakaninku da su na yaƙi, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da musiba wadda za ta hallaka su ta gama da su. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya jarraba ku a karan kanku, domin akwai hikima a cikin haka. Walau yasha'u zalika walau yasha'u Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ce da Allah ya ga dama to da kawai zai yi nasara ne akan su, ba sai da ku ba, ba sai kun fito na fito da su ba, ba sai kun fito filin daga ba, da sai ba ku nasara, sai ya yi nasara akan su. To sai dai Ubangiji yana son ya jarrabi sashin ku da sashi. Sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce musu wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah wal ya'lamal mu'minin. Abin nan da ya same ku ranar da ƙungiyoyi biyu, rundunoni biyu suka haɗu, su ne rundunar musulmi da rundunar kafirai, fa bi iznillah, to wannan ya faru ne da izinin Allah. Wal ya'lamal mu'min, kuma dan ya bayyana mu'minai, saboda lokacin da aka fito a wannan sahu na musulmi akwai munafukai da aka fito da su, da daga baya kuma waɗannan munafukai suka juya suka shiga cikin sahu a yaƙi tare da su. To Allah ya yi abin da ya yi don ya ƙara fito da muminai sarari a san su, waɗanda suke munafukai kuma a gane su. Saboda haka akwai hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala da ta sa hakan ta faru, duk da cewa ku kuka zamo sababi wajen faruwar abin, to amma Ubangiji ya kaddara wannan sababin domin ya fito da wannan fi hikimar. Shi yasa Allah ce fa bi iznillah, wato wannan da izinin Allah ya faru. Allah ya riga ya rubuta abin, muƙaddari ne, ya riga ya hukunta shi, ya zartar da shi, kuma sai ya faru. A nan Dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa wannan nasara da kafirai suka samu, mushrikai suka samu akan musulmi a wannan yaƙin, ba sun same shi ba ne don wata karramawa da Ubangiji ya so ya musu ko wulakantawa Ubangiji ya so ya yi wa muminai. Wato ba karramawa bace ga kafirai, ba ko wulakantawa ba ne ga muminai. A'a, wannan wata kaddara ce ta Ubangiji. Kuma a ka'ida daman a yadda al'ada ta gudana wanda ɗan adam ya san da ita shine duk sanda ya zanto an haɗu ana rigima ko ana yaƙi tsakanin ɓangarori biyu, ya zanto ɗaya ɓangaren ya fi yawan adadin mayaƙa da kuma yawan makami, to a bisa ga al'ada wannan shi yake yin nasara akan wanda suke yin kaɗan. To amma kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan juyar da abin da in yana son ya karrama wani daga cikin bayinsa, kamar yadda ya a yaƙin Badar Allah subhanahu wata'ala ya ba wa musulmi duk da ƙarancin yawansu da ƙarancin kayan faɗansu, amma Allah ya ba su nasara, suka murƙushe rundunar kafirai wadda ta ninka su wajen gida uku. To kaga a nan karramawa ce Ubangiji yayi wa musulmi. Nan kuma a yaƙin Uhud da su waɗannan kafirai suka yi nasara har ma suka kakkashe wasu daga cikin musulmi, to wannan ba karramawa bace, wannan bisa al'ada haka daman aka saba. Duk sanda aka yi rigima tsakanin ɓangarori biyu, ɗaya ɓangare ya fi girma, idan ya yi nasara ba a cewa ai wata karama ce ya samu ko wata darajawa ce. Kamar a ce an samu wani babba mai shekaru mai ƙarfi da wani yaro ƙanƙani mai ƙananan shekaru, babban ya bibbige ƙaramin, ba a cewa wannan babban ya yi wani abin da za a kwarzanta shi da shi. Wani abu ne a bisa ɗabi'a haka zai faru. Wannan shekara sa 30, wannan shekara sa 7, ɗan shekara 30 ya maki ɗan shekara 7. Haka ba zai zo yana ta kuri yana ta nuna cewa wata bajinta yayi ko wata nasara ya samu ta zo a gani ba. To haka abin ya faru. Saboda haka nasarar su da suka samu wannan al'ada ce dama haka ta gudana. Idan kuna da yawa ko ka kara da waɗanda suke in kaɗan, al'ada ta sunna yadda ta gudana haka yake faruwa. To amma idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya karrama su waɗannan 'yan kaɗan ɗin, sai ya ba su nasara su murƙushe masu yawan, kamar yadda ya yaƙin Badar, kamar yake cewa kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Sai sau da yawa akan samu 'yan kaɗan sun yi rinjaye akan masu yawa, amma bi iznillah. To kalmar bi iznillah din tana nuna cewa wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara shi, ba wai wani abu ne da zo kawai bisa ga al'ada ba. A haka Ubangiji ya tsara shi, yasa yake cewa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah. Sannan Allah ya ce wali ya'lamal mu'minin, dan kuma ya bayyana waɗanda suke mu'minai, ya fito da su. Wali ya'lamal ladina nafaqu wa qalu li ikhwanihim, dan ya kuma fito da waɗanda suka yi munafici. Wa qalu li ikhwanihim law ata'una ma qutilu, sai da wanda suke cewa ƴan uwansu law ata'una ma qutilu, da sun yi mana biyayya da ba a kashe su ba. Qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Allah ce to ku kare kanku daga mutuwa in har da gaske kuke. To a nan Allah Ubangiji subhanahu wataala yana nuna cewa yayi wannan hikima don ya ƙara fito da muminai, ya ƙara fito da muminai sarari a fahimce su a san darajar su, kuma fito da munafikai a fahimce su a san halayyarsu, waɗanda suke cewa ‘yan uwansu law ata'una ma qutilu, da a ce sun yi mana biyayya, sun yadda da shawarar mu da muka ce kada a fito yaƙin nan ko kada su fito, to da ba a kashe su ba. Allah ce kul ka ce fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin, ku kare kanku daga mutuwa idan har da gaske kuke. Wato in har gaskiya kuke faɗa cewa rashin fitowar ku shi zai kare ku daga mutuwa, shi zai sa ku tsira, to ku zauna ka ku mutu. Wanda kuma an san babu ɗan adam da zai iya kare kansa daga mutuwa, ko ya ƙi ko ya so, ran da mutuwa ta zo za ta ɗauke shi a cikin kowane hali yake. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin matsayin waɗanda aka kashe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe amwatan, kar ku yi tsammanin matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A suna nan da ransu a wajen ubangijinsu kuma ana arzuta su. Wato waɗanda suka mutu a cikin wannan yaƙi, kar ku zaci cewa shikenan an kashe banza, A'a, waɗannan suna da daraja a wajen ubangijinsu, kuma ubangijin subhanahu wata'ala a wajen sa rayayyu ne ba matattu ba ne. Haka ku kuke ɗaukan su matattu, amma a gurin Allah ba matattu ba ne. Inda rabbihim, suna da matsayi a wajen ubangijinsu, yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Suna wato yastabshiruna bi ni'matin min Allah farihina bima atahum Allah min fadlihi, suna cike da farin ciki da faladar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, suna cike da farin ciki da irin darajtawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, kuma suna farin ciki suna albishir da waɗanda ba su riga sun riske su ba, wato mu'minan da ba su riga sun mutu a wajen yaƙi ba suka iske su suka samu wannan darajar. Suna kuma cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu tsoro tare da su kuma babu wani bakin ciki. Wato wannan Allah subhanahu wataala yana ba da labarin irin yadda waɗanda suka koma ga Allah, waɗanda suka koma ga Allah wajen ɗaukar kalmar addinin Allah subhanahu wataala suke a wajensa da darajar da suke samu. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa har ma suna burin ina ma labarin su ya kai ga waɗanda suke bayan su, domin su san irin karramawa da Ubangiji ya yi musu, su kuma kada su yi sanyi, kada duwa su ta sage, su ba su tsaya su ga cewa sun ba wa addinin Allah kariya, ko da ko wannan zai kai su rasa rayuwarsu, domin za su samu wannan darajtawa da Allah yake musu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna wato albishir, suna farin ciki da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu da falalar da ya musu, kuma cewa Allah subhanahu wata'ala baya tozarta ladan waɗanda suka yi imani. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa duk da abin da ya faru har aka kashe wasu daga cikinsu, wannan ba yana nuna darajar su ta zube ba, ba yana nuna sun yi mutuwar banza ba, a'a, sun yi mutuwar shahada. Duk cewa ga abin da ya faru na cewa an samu saba wa wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin ya zo ya faru, amma dai suna nan a muminai, kuma mutuwar da suka yi a cikin wannan yanayi mutuwa ce ta shahada wanda Allah subhanahu wata'ala zai karrama su a kanta. Sabanin munafikai waɗanda suka yi kiya har suka abin nan, har suka riƙa ganin cewa da an bi ta shawarar su da babu ma wanda zai mutu, tunda su da farko sun so kada a fito wannan yaƙi, to amma kuma aka ki an shawarar su aka fito, saboda suke ganin cewa ai rashin bin shawarar su ne ya jawo muminai wannan matsala har aka kashe su. Allah yake nuna musu cewa a'a, waɗannan ba matsala suka samu ba, daraja suka samu a wajen ubangijinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ci gaba da karrama su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa suna ma fatan a ce ina ma muminai da ba su zo ga wannan matsayi ba sun san irin wannan matsayi da suke ciki. Allah subhanahu wata'ala sai ya sifanta muminai waɗanda suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci cewa waɗannan su ne suka ansa wa Allah da manzansa, alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Allah ce waɗanda suka ansa wa Allah da manzansa min ba'di ma asabahumul qarh, bayan miki ya samu jikinsu. Wannan ayar ta sauka don ta ƙara bayanin waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam irin falalar da suka samu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙura ta lafa, musulmi sun koma, kafirai sun kama hanya za su tafi. Sai kawai Abu Sufyan a lokacin sai suka yi tunanin a me zai hana ba za su dawo Madina su karasa abin da suka fara ba, wato su gama da musulmi duk abin ya zo ƙarshe dai a huta. Saboda haka sai suka yi shawarar bari su juyo, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kuma suka isa Madina, sun jigata, sun wahala, wasu da ciwo a jikinsu da dama. Saboda haka yanzu bari su juyo a cikin irin wannan lokaci za su fi samun murƙushe musulmi cikin sauƙi. To shine sai wani daga cikinsu ya zo ya haɗu da musulmi don ya ƙara karya musu gwiwa, ya ƙara sa musu tsoro. Sai yake gaya musu cewa ai waɗannan kafirai sun yi runduna, sun yi gangami mai yawa, za su auka muku. Saboda haka ku san yadda kuka yi kuka fitar da kanku, ma'ana ko ku gudu ko dai ku sanya za ku yi, amma dai ga wasu nan wanda za su dirkake ku waɗanda ba za ku iya da su ba. To shine Allah subhanahu wataala a wannan lokacin yake ba mu labarin abin da ya faru. Sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai to a fito a koma, kuma Yana gayyatar kawai waɗanda suka fita yaƙin Uhud ɗin ne, wanda ba a yi yaƙin da su ma kar su fito. A lokacin wasu daga ciki da dama, wasu ma da rauni a jikinsu, suka sake biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai irin su Sayyidina Abubakar, irin su Umar, su Usman, su Ali, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Hudhaifa ibn al-Yaman, Abdullah ibn Mas'ud. Waɗanda suna cikin waɗannan mutum 70 wanda suka sake dawowa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka nufi wani guri da ake kira Hamra'ul Asad. To a wannan gurin ne suka haɗu da shi wannan mutum da ake kira Nu'aym ibn Mas'ud al-Khuzai, yake gaya musu cewa ai kakku yadda in kuka ce za ku fito ku buga da waɗannan mutane za su gama da ku. Shi allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ce su ne waɗanda qala lahumun nas, wasu mutane suka gaya musu, ana nufin shi wannan mutum ya gaya musu cewa inna nasa qad jama'u lakum, mutane fa sun yi muku wato taron gangami, yana nufin Qurayshawa sun haɗo runduna mai yawa, fakhshawhum, ku ji tsoron su, amma maimakon su ji tsoron su fazadahum imanan, sai wanda ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isan mana kuma madalla da abin dogaro shine Allah. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaba musu da cewa sun ansa kiran Allah da manzansa, alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh, sun ansa kiran Allah da manzansa bayan wani rauni ya sa, wato miki ya same su, suna da ciwo a jikinsu, ciwuwuka a jikinsu, amma wannan bai hana su ansa kiran Allah ba su sake fitowa. Allah ce lillazina taqaw minhum lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim, waɗanda duk suka kyautata daga jikinsu suka ji tsoro to suna da suka yi takawa suna da lada mai girma. Allah ya sifanta su da cewa mutane ko kuma wani ya yi ƙoƙarin ya tsa musu tsoro, amma kuma wanda ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Haka suka juya da ni'imar Allah da falalarsa, babu wani mummuna abu da ya same su, wallahu dhu fadlin azim. Domin lokacin da kafirai suka ga, suka ji Quraisha suka ji cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa, to su maimakon su tsorata musulmi sai su kuma tsoron ya same su, sai suka juya suka ce ba dawo shekara mai zuwa. To saboda haka a waɗannan ayoyin za mu ga har bayan abin da ya faru tsakanin wato musulmi da kafirai, da abin da ya faru na sabawa wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya biyo baya na samun karaya a cikin wannan yaki, Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da nuna matsayin waɗannan sahabbai da kuma faɗar darajar su, da cewa suna da daraja, suna da mutunci, kuma Ubangiji subhanahu wataala duk da haka ya karrama waɗanda suka mutu daga cikin su, waɗanda kuma suka rayu daga cikin su har ila yau sun ci gaba da ansa kiran Allah da manzansa, sun sake dawowa, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da rahamarsa, ya sifanta su da falalarsa. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka alkhairi. Tambayar ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam, mutum ne ya saki matarsa saki uku, to bayan ya saki ta sai ta yarda wata ta koma wacce ba musulma ba. To bayan ta koma arniyar sai ta auri wani wanda ba musulmi ba, a ƙarshe shi kuma ya rasu. To bayan mutuwarsa sai ta dawo cikin musulunci, shi malam ko zai iya sake auren ta?
A wannan sakin yana nan. Ita wacce da ta yi wani laifin ne kuma ta yi daban, wanda shi ba yana da hukuncinsa a musulunci. Addinin musulunci duk musulmin da yake musulmi ya karɓi kalmar shahada ko kuma a'a an haife shi yana musulmi kuma ya yi ridda, to hukuncinsa a dokar musulunci shine kisa. Saboda haka wancan kuma ta je ta auri wani arne, wannan duk ba zai goge wannan hukuncin da yake kanta ba. Saboda haka wannan auren ba shine zai halatta mata kuma mijinta da ya mata saki uku ba, yanzu ta dawo gare shi bayan ta dawo musulunci. Saboda haka in ta dawo musulunci wannan saki uku dai yana nan, sai in ta je ta yi wani aure sahihi ingantacce, to shine a lokacin za ta iya, bayan ta rabu da wancan mijinta yi idda, za ta iya komawa ga mijinta na farko.
To shi kuma yake cewa
Wata ba mutum dama ya atishawa zai fitar da wani abu wanda yake damunsa, shi yasa zai ce alhamdulillah, yayi wa Allah godiya. So haka in wannan atishawa ta maimaitu, wannan ni'imar ta maimaitu, sai dai in ya tabbata kuma wata larura ce wacce ita kuma kaga magani zai nema. Amma idan ba ta zama ta larura ba, Ta wadda aka saba yi ce, wannan kuma zai kuma maimaita alhamdulillah. Sai dai idan ya yi ta yi kuma wannan zai nuna wata larura ce ke tare da shi, to kaga wannan a lokacin ba zai yi ta maimaita kalmar alhamdulillah ba. Amma dai ya yi sau ɗaya ko ya yi sau biyu duk zai iya maimaita kalmar godiya ga Allah, shi kuma na kusa da shi zai Mazinaciya kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ita ce take aurar da kanta, amma mace waliyin ta yake aurar da ita. To kuma waliyi idan ya aurar da mace ga miji, ta auru, ko da kuwa ba ta son shi, ba wai sharaɗi sai tana son shi auren ya yiwu ba. A iya cewa ba ta son shi a raba auren, amma dai auren yana nan ya yiwu. Saboda haka iyaye suke da iko su aurar da 'yarsu karama, suke da iko su aurar da wadda take mara hankali, mai taɓin hankali ba, kaga ba ta san ma me take ciki ba. To ko da a ce sihirin ma yayi, su kuma su suka yi da suka aura masa, har su suka aura masa, shikenan ta zama matarsa. Sai dai kuma idan daga baya ba ta son shi ko da wasu dalilai, to wannan kuma ana iya samun saki a tsakaninsu.
To sai wanda yake cewa malam ya ji bayanai a baya cewar dabbobin da ake cin naman su bayan gidansu ba najasa ba ne, to ma ya ji wasu malamai na cewa kashin
Ya zama abu da ya fita, to kuma zai ɗauki hukuncin asalinsa na farko ba. A ce tun da shi najasa ce ta ci, to haka da abin da ta fitar shi ma najasa ne. Ba zai da a ce haka ne, to sai a ce duk wanda ya ci kuma abu mai tsarki, abin da ya fitar shi ma mai tsarki ne, wanda kuma babu wani yanayin Madina bai karɓe su ba. Ya zama na suna samun kumburin ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je a tatso musu, kuma ba najasa ba ne. Saboda me? Saboda ana cin naman su. Inda najasa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai umarni da ayi magani da abin da ke najasa ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai sanya warakar al'umma ta cikin abin da ya haramta mata ba. Saboda haka kaulin cewa najasa ne kashin kaza najasa ne, kauli ne wanda ba shi da dalili.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma za ku yi aiko da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Kuma muna tare da shi malamin mu ne a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa waɗannan tambayoyi da kuke aikowa. Za mu ɗora nan gaba kaɗan cikin shirin, sai ku dakace mu.
Turƙa shi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara. Ko dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
A yanzu haka Rahama Talabijin na sanya ƙayataccen shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da ke shafin Instagram da kuma Twitter. Za ku iya samun ƙayatattun shirye-shirye suka haɗar da
Kan a zo a gyara airport ta Malam Aminu Kano.
nishaɗantarwa,
'Yan matan garin ga kowacce ta ci kwalliya, amma ba kamar yani.
faɗakarwa, ilmantarwa,
Iyayenmu mata sun wulaƙanta dokar takaba.
wasanni,
لأحمد موسى، لا أبدا، لا يرفض الهدايا، لا يرفض الهدايا، مع تسديدة قوية قوية قوية.
al'adun gargajiya, labarai da rahotanni.
An haifi Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 1910.
Wayar da kai tsakanin ma'aurata.
Ba shi da aure na gaskiya na sunna in an yi shi muddin rayuwa ake yin sa, ba a yi masa lokaci.
Sosai.
Da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Duka za ka iya samun shirye-shiryen da kake so a shafukanmu na sada zumunta da ke Twitter da kuma Instagram.
Ta cikin shirin namu na fatuwar babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai za ku aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri kamar da hanyoyin suke bayyana a kan akwatunan talabijin ɗinku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa menene bambancin lafiya
Wanda yake cikin buƙata ka bashi wani abu don ka taimaka mishi. Zakka tana ciki, ita ce ta wajibi, sadaka ce ta wajibi, na musadaqatu lil fuqara wal masakin. Haka nan kuma zakka ta abinan sadaka ta tadawu'i tana ciki.
Tana da ladanta da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata, ladan infaqi fi sabilillah. Ci da nuna ƙauna da yan uwantaka tsakanin musan, yana nuna ƙauna ce, yana nuna sada zumunci. Shi ba kuma sada zumunci yana da ladansa da Allah subhanahu wata'ala ya tanada a wajensa. Cewa wanne ne kuma yafi wani, kuma wannan kaga wani abu ne wanda nassi shi yake nuna cewa kaza yafi kaza. Babu da wani nassi da yake kwatanta samu bambanci da tazara daga ikhlasin waɗanda suka yi shi. Wani zai sadaka ba da ikhlasi ba, wani zai kyauta da ikhlasi. Kaga ba za ka haɗa su tare ba. Wancan ya yi laifi ma tun da har ya yi wani abu na riya a cikin aikinsa, wannan kuma ya yi abin da zai samu lada mai yawa saboda ikhlasin da ya yi, wato ya yi da zuciya ɗaya, ya yi don Allah.
Tonin yake cewa mace ce malam take karɓar albashi da ya fi na mijinta, to saboda haka sai mijin shi kuma sai ya ga dama yake ciyar da ita, sutura ma da ƙyar yake siya mata. Shin yaya hukuncin hakan?
To asali dai miji shi yake ta da bukatunta na yau da gobe na larura, miji shi yake ɗaukar nauyin wannan, shi Allah ya ɗora masa. Allah ce mazaje suke tsaye da kulawa da shugabantar sha'anin matansu, saboda abin da Allah ya fifita sashen su da shi akan sashi da kuma abin da suka ciyar na dukiyarsu. Kaga ashe miji shi yake ciyarwa, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah ce wanda aka bashi yalwar dukiya to ya ciyar gwargwadon yalwarsa, wanda kuma aka kuntata masa a dukiyarsa sai ya ciyar daga abin da Allah ya hore masa, abin da Allah ya bashi. Saboda haka namiji shi yake ciyar da matarsa, kuma ciyarwa na ta wajibi ce a kansa, sawa'un tana da shi. Idan ba ta yi masa ba, wannan kuma ba wani laifi Allah zai kama ta da shi cewa tana da shi ta ƙi taimaka mijinta ba. Saboda haka in har ya yarda ta fita ta je ta yi aiki da yardarsa ne, ba ta da ba da ikon da zai ce kuma ba zai yi mata ba saboda tana da shi. Galibi abin da yake faruwa, saboda an juya ɗabi'ar yadda shi Allah subhanahu wata'ala mahalicci kowa da komai ya tsara zamantakewar miji da mata. Zamantakewar miji da mata, ita mace an ba ta kula da abin da ya shafi gida da 'ya'ya da tarbiyyarsu, ta kula da wannan ɓangaren. Shi kuma aka ɗora masa alhakin ya fita ya je ya yi fafutuka, ya yi buga-buga, ya samu abin da zai kawo mata da 'ya'yanta. Wanda haka Allah ya raba abin, kuma kowanne ya ba shi irin ɗabi'a da kuma halitta wanda za ta dace da aiki. Namiji aka yi masa halitta ta mutumin da ya rintsi don ya samu abin da zai kawo matarsa, ita kuma aka yi mata ɗabi'a wacce ke mai rauni, aka yi mata ɗabi'a mai tausayi, mai jin ƙai, don ta dace da sha'anin tarbiyya da kula da ƙananan yara. To idan aka juya abin ya zanto mace ita ma ce ta fito ta yi kafaɗa da kafaɗa da namiji su buga a filin neman abin na kai, to kaga a lokacin shi kuma namiji zai ga shi yanzu yana wahala. Abin da ya kamata ta yi a gida na tsayawa ta kula da 'ya'yansa, ta kula da shi shi kansa in ya je ya wahala. Allah ya kira wa mace sakan litaskunu ilaiha, ya samu nutsuwa in ya dawo gida, in wani abu ya bata masa rai ya zo ya same ta gida ta lallashe shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Nana Khadija ta yi masa. Ya ga ya rasa wannan, kuma sannan ya rasa wannan, sannan kuma ta fito ta samu kuɗi fiye da shi, sannan kuma ya ce ya kuma ba ta da wajensa, to sai ga kai abin san kanka mai yayi yawa. To wanda da an juya tsarin ne, an juya tsarin ne. Su mutanen yamma asali sun da su daman can mace ba ta da haƙƙin ciyarwa akan mijinta. Su a al'adar su in har zai kyautata tsakanin shi da ita, suna da 'ya'ya, su yi rabi da rabi, ta kawo shi ma ya kawo, amma ba wai shi kaɗai ya ɗauki nauyin komai da komai ba. To tunda haka ne ya riƙe kayansa baya bata, dole ya ƙyale ta ta je ta nema. Ba ya da hujjar da zai hana ta fita ta je ta nemo abin nan. In ba ta nema ba to ya za ta yi? Ba za ta rayu ba. Saboda haka da aka juya abin sai abin ya zo ya zama irin haka. Shi yasa za ka ga duk irin inda za ka samu irin wannan rikicin, miji ya ƙi kula da matarsa, za ka samu matar tana aiki, yana kuma ganin abin da take karɓa, kuma yana rasa wasu abubuwan da ya kamata ya samu daga wajenta. To shi ma sai ya yi walbani walbaki walhana ni walƙibimi, shi ma sai ya ce tunda ta hana shi, shi ma bai samu wani abin da ya kamata ya samu na a gurinta ba, shi ma bara ya riƙe wani abu na shi. Amma a tsarin Allah ba haka yake ba. A tsarin Allah miji shi zai riƙe matarsa, ita kuma ta zauna a gida. Wa qarna fi buyutikunna, kala ce ku zauna a gidaddajinku, saboda ta kula da wannan ɓangaren.
Shi kuma ya kula da ɓangaren da ya shafi harkokinsa na waje.
To sai wani jigo yake cewa, malam, menene matsayin auren da miji ya ce wa matarsa ya yi nadamar aurenta a rayuwar?
In yana so ya sake ta, sai ya bayyana ya sake ta, ko kuma a'a, ce wannan kalmar da ya faɗa saki yake nufi. Amma dan kawai ya ce na yi nadamar auren ki a rayuwa ta, nadama ba shi ne ya sake ta ba, tana na matarsa. Sai idan shi ne ya fito ya nuna cewa yana nufin saki da wannan magana, to shi ne saki zai tabbata.
To wannan shi kuma yake cewa ya tabbata a hadisin na Aisha cewa idan mutane 10 marasa shirka suka roƙar wa mamaci gafara a sallar jana'izarsa, Allah zai gafarta masa?
Na'am, ya tabbata cewa ba 10 da sani ba, abinda da sani 40, cewa babu wani wanda zai mutu a samu mutum 40 su yi masa sallah ba sa shirka da Allah, ba sa haɗa Allah da komai a cikin abin nan, face an ba shi cetonsu, wato an ba su cetonsa. Sannan kuma a wata ruwa ya zo da 100, mutum 100 su ma suka yi mutum sallah, sai face in sun nemi cetonsa an ba su cetonsa. Ba zan iya tuno da mutum 10 ba.
To sai shi kuma wato Ibrahim daga Kabuga yake cewa ya tabbata cewar idan aka kashe mutum, zunubinsa gaba ɗaya zai dawo kan wanda ya kashe shi?
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Dan mutum ya kashe wani, a cewa zanubin wannan duk ya dawo kansa. Na haka in musulmi ya kashe kafiri, kafircin ya dawo kansa. Ya kashe ɓarawo, satar da ta dawo kan shi. A'a, abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa shi ma zai kwashi laifinsa ne ya yi kisa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala suke rigima, ɗaya ce zai kashe ɗaya. Qala la aqtulannak, قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Yace in ka miƙo hannunka don ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannuna gare ka don in kashe ka ba, saboda ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Ni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Ni ina so ka tafi da bi ithmi, da laifin kisana, ba wai yana nufin laifinsa ba. Yau suna fahimtar kamar yana ce kace zai za ka tafi da laifukan da nayi da ka hada da naka. A'a, bi ismi ay bi ismi qatli, za ka ɗauki laifin kisa na da kuma damar laifukan da suke kanka wanda kai wa Allah, ka zamo daga cikin mutane wanda suke azzalimai. Saboda haka babu maganar cewa mutum ya kashe wani zai kwashe zunubansa. A'a, zai ɗauki zunubin kisansa, wanda ya ɗau zunubin kisansa, kuma da in yana da wasu zunubai a haɗa masa duka gaba ɗaya a masa hisabi a kai.
To sai wannan yake cewa malam, shi yana aiki na ɗaya daga cikin ma'aikatan ƙasar nan, ya ce duk lokacin da watan Disamba ya zo ana ba su kayan Kirsimeti kamar su shinkafa da kayan shayi, har ma da sa ake yanka musu a raba musu naman. Shi ne yake cewa shin karɓar wannan kayan babu komai a addinance?
Abin da ya shafi abubuwa wanda ba yanka aka yi ba, ba nama ba, zai iya karɓa. Amma abin da ya shafi yanka sa da za a yanka, wannan bai halatta ya karɓi naman wannan yankan ba, saboda wannan yankan yanka ne wanda yake na shirka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta cinsa. Amma abin da za su bashi na wasu abubuwan da ba yanka ba, wannan zai iya karɓa, babu komai.
Wannan kuma yake cewa shin makaho zai iya jan mutane sallar jam'i?
Na'am, ba abin da zai hana makaho ya limanci, zai iya limanci, saboda babu wani farali daga cikin farillan sallah da ya rataye da gani, bari a ce yanzu zai rasa wani abin da yanzu kamar gurgu, kaga wanda yake a zaune yake koyaushe, kaga wannan za a rasa wani rukuni daga cikin rukunin sallah, shine tsayuwa. To kaga wannan ba zai yiwu a ce shine zai zama liman ba, duk da ya halatta dan akwai larura liman ya zauna, larura ta taso ya zauna ya sallah a zaune a bishi a tsaye, wannan ya tabbata sunna. Amma kuma ya zanto haka shi yake da'iman zaune yake sallah ana bin shi a baya, wannan ya sarayar da rukuni daga cikin rukunin sallah, shine tsayuwa. To amma ido ba shi da alaka da wani farali daga cikin farillan sallah wanda za a ce da ido ake yin sa, shi kuma ba ya da ido. Saboda haka zai iya limanci. Shi yasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Ummi Maktum yake limanci. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai fita wasu yaƙe-yaƙensa yakan bar shi a matsayin shi ne zai riƙe komai har daga shi har da limanci.
Yana yi wa mutane limanci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Itban ibn Malik shi ma an ce yana yi wa mutanen sa limanci, yana yi wa mutanen sa limanci duk da makaho ne baya gani. Haka na cikin sahabbai akwai wanda suka makance kuma suna jin sallah, irin Abdullahi dan Abbas ya makance da ƙarshen rayuwarsa kuma yana jan mutane sallah. Wasu ma suna cewa makaho zai fi samun nutsu yana sallah idan sa baya gano wasu masa wasu abubuwa wanda za su tarka yawo a zuciyarsa, a saɓanin wanda yake da ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da riga wadda take da zane a jikinta. Aka ya gama sallah ya cire ya ce a bayar da wanda ya kawo masa kyautarsa a zo masa da wata, saboda wannan tana ɗauke da zanen da ya riƙa shagaltar da shi a jikin sallarsa. Ashe kaga in ido yana gani zai iya jan hankalin mutum zuwa ga tunani ko wani wasuwasi, saɓanin idan mutum baya ganin komai to zai samu sauƙin wannan. Saboda haka abin nan makaho yana limanci, limancinsa ya inganta.
To sai saƙon Jamilu Umar Gwagwarwa shi kuma yake
Mai rauni, yana cikin Musnad Imam Ahmad.
To sai sako na gaba shi kuma yake cewa shin ya halatta ya kai mahaifinsa aikin hajji kafin shi ya je?
A aikin hajji Allah subhanahu wata'ala ya farlanta shi akan wanda yake da iko, wanda yake da iko. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya farlanta wa mutane su ziyarci ɗakinsa ga wanda yake da iko. Saboda wanda ba shi da iko ba ya zama wajibi a kansa ba, amma duk wanda ya samu ikon zuwa hajji, ma'ana Allah ya hore masa kuɗin da zai biya ya je hajji, yana da lafiyar da zai je hajji da guzuri, to wajibi ne ya hajji, ta zama wajibi a kansa. A dan ɗa yana da shi uba ba ya da shi, ya zama wajibi a kansa ba, amma in ɗan yana da shi ya zama wajibi shi a kansa, shi ɗan. Saboda shi hajjin take wajibi a kansa ba akan mahaifinsa ba. Don haka ba zai da har gashi ka fito ka zo wurin hajji, shi kuma da bai samu ya zo ba saboda ya rasu, ba za ka yi masa hajji ba sai ka fara yi wa kanka. Da haka sai ka fara biya wa kanka, da kai ne yanzu yake wajibi a kanka, shi ba farali ne a kansa ba, tunda bai mallaki abin da zai biya wa kansa ba. To sannan kuma in ka samu wani wata dama sai kuma ka biya masa shi ma ya je yayi.
To sai wani yake cewa malam, ɗora hannu a ƙirji bayan ɗagowa daga ruku'u shin shine yafi ko kuma sakin hannun bayan ɗagowa?
Matsala ce da malamai suka yi saɓani saboda babu wani nassi ƙarara da ya fito ya nuna cewa idan an ɗago daga ruku'u ga inda za a sa hannu, za a sake shi ne ko za a mai da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi kabbara ta harama yana ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan kirjinsa. Ce to daman wannan shine gurinsa, don haka in ya tafi ruku'u ya ɗago to sai mai da shi mahallinsa, kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ɗago daga ruku'u kowace gaba tana koma bigiranta. Suka ce to bigiran hannaye shine ƙirji, a nan daman suke, sai su koma nan. To suka yi hujja da wannan, don haka in suka ɗago sai su mai da hannunsu akan ƙirji. Wasu kuma malamai suka ce a'a, a duka hadisan da suka zo suka nuna ɗora hannu akan ƙirji sun nuna shi ne bayan kabbara harama. Ce idan ya kabbara harama sai ya ɗora hannunsa akan ƙirji. Don haka dagowa daga ruku'u ba a ce yana ɗora akan ƙirji ba. To tunda ba a ce yana ɗora akan ƙirji ba, ma'ana za su tsaya inda suke. Suka ce wancan hadisin da yake cewa kowace gaba ta koma inda take, ai inda hannu yake kafin a ɗora shi a ƙirji, ai yana jikin, yana abin da gefen mutum ne, inda yake a saki, ba akan ƙirji yake ba. Saboda haka in aka ce koma gabarsa sai ya koma yanayinsa yadda yake. Ɗorawa a ƙirjin shine fitarsa daga yanayinsa. To kaga hadisi ne ɗaya amma kowa ya hujja da shi akan muradinsa. Wato wannan sun yi hujja da shi akan mai da ɗora akan ƙirji, wannan kuma sun yi hujja da shi akan saki, kuma duka ruwaya ɗaya ce. Saboda haka rashin samun nasi ƙarara shi yasa aka samu wannan saɓani, shi yasa mutum ya fi rinjayarwa sai ya aiki da shi.
Matsalar tana da sauƙi.
So wani ke malam, yayin tahiya faɗin assalamu alaika ayyuhan nabiyu ko kuma da kuma assalamu ala nabi, wanne ne yafi inganci?
Dukansu sun inganta, dukkaninsu sun inganta. Assalamu ala nabi da assalamu alaika ayyuhan nabi. Assalamu alaika ayyuhan nabi wannan ya zo a ruwayoyi da yawa, na ruwayoyin tahiya da yawa, ruwayar Abdullahi abin, ruwayar Ibn Umar, ruwayar Abdullahi ibn Mas'ud, ruwayar Umar ibn al-Khattab, ruwayar Abu Musa al-Ash'ari. Da zo assalamu alaika. Sai na Umar yana koyar da tahiya bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mimbari, gabansa duk tarinsa ya masa inkari. Sannan kuma tahiya kamar da suka ce alfazinta alfazu ne wanda suke tauqifiyya, wato tauqifiyya yadda aka ji su haka ake faɗa su, ba a canza su, ijtihadi baya shiga ciki. Saboda haka annabi ya koya musu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, yu'allimuna at-tashahhud kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Annabi yana koya mana tahiyya kamar da koya mana sura ta al-Qur'ani. Kaga sura ta al-Qur'ani yadda ka ji ta haka zaka karanta ta, baka da ikon ka canza wani abu da ijtihadinka da ƙoƙarinka ka ce bari ka canza wani abu, yadda ka ji ta haka zaka faɗe ta. To shi yasa suke faɗar haka. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da zai ƙara nuna maka tauqifiyya ce, haka yadda aka ji ta haka ake ta. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai shi annabin da kansa, to shi ba tahiyar cewa yake assalamu alayka ayyuhan nabi, ba ce assalamu alayya, tunda shine annabin ya ce assalamu alayya a nan nabi, sai da ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Saboda haka haka aka saukar masa da ita, haka aka koya masa. To haka kaga alayka din ya tabbata, haka nan alan nabi din shi ma ya tabbata, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi dan Umar, assalamu ala nabi. Tahiyyar tana na a cikin Muwatta ta Imam Malik da wasu daga a cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mun kasance muna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, falamma mata an-nabi qulna assalamu ala nabi. Mun kasance muna cewa assalamu alayka, yayin da annabi ya bar duniya muka ce assalamu alayka, kamar Qur'ani. Kaga wanda zai faɗi haka ba zai canza ba da kai haka kawai su canza, sai idan ya zanto sun samu wannan daga koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa suna iya faɗar haka. To shi yasa ya zo a hadisin Ibn Umar assalamu ala nabi. Saboda kowanne mutum ya faɗa.
Mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku da dukkanin waɗanda suka.